Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji an kai hari ofishin jakadancin Amurka a Saudiyya. Inda za ku ji ma'aikatar tsaron Saudiyya ta tabbatar da cewa an kai hari kan ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Riyadh da jiragen sama marasa matuƙa guda biyu, lamarin da ya haddasa wata ƙaramar gobara da kuma lalacewar kayayyaki kaɗan a ginin. A cikin sanarwar da ma'aikatar ta wallafa a shafinta na X, ta ce bisa ƙiyasin farko harin bai yi sanadiyyar asarar rai ba, amma ya janyo ɓarna da ba ta wuce iyaka ba a cikin ginin. A nasa ɓangaren, ofishin jakadancin Amurka a Saudiyya ya fitar da umarnin kowa ya zauna a inda yake ma'aikatansa da ke biranen Jeddah da Dhahran tare da Riyadh. Haka kuma ya bayyana cewa zai taƙaita duk wata tafiya da ba ta zama dole ba zuwa sansanonin sojojin yankin. Iran na ci gaba da yin lugudan wuta kan Isra'ila da sansanonin sojojin Amurka a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saudiyya ta ce wasu jirage marasa matuƙa biyu na Iran ɗin ne suka kai hari kan ofishin jakadancin Amurka. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda takwas da ke kan hanyarsu ta zuwa babban birnin da kuma birnin Al-Kharj da ke kusa. Ofishin jakadancin Amurka ya bai wa 'yan ƙasarsa da ke zaune a masarautar shawarar su nemi mafaka inda suke, kasancewar Qatar da haɗari. Daular Larabawa da kuma Isra'ila su ma sun bayar da rahoton cewa makamai masu linzami na ta yawo a sararin samaniyarsu. Yanzu haka Amurka ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke zaune a ƙasashe 12 na yankin su fice cikin gaggawa. Rahotanni na cewa wani hari da Isra'ila ta kai ya lalata babban sansanin sojojin sama na Amurka da ke ƙasar Bahrain. Hotuna da bidiyo da kamfanin dillancin labarai na Fars News Agency, wadda ke da alaƙa da dakarun juyin juya halin Iran IRGC, ya wallafa sun nuna abin da ya yi kama da jerin makamai masu linzami na faɗowa a kan wasu wurare daga nesa tare da fashewa. Rahoton ya yi iƙirarin cewa harin jiragen sama marasa matuƙa da makamai masu linzami na IRGC ya lalata wani ginin da ma'aikatar Amurka a yankin Sheikh Isa na Bahrain tare da haddasa fashewar tukunyar mai. Har zuwa yanzu Amurka ba ta fitar da wata sanarwa ba kan waɗannan rahotannin ba. A baya dai an ga hayaƙi na tashi daga wani sansanin sojojin ruwa da Amurka ke gudanarwa a Bahrain. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ba 'yan ƙasar umarnin su fice daga Bahrain nan take tare da wasu ƙasashe kusan 12 a yankin Gabas ta Tsakiya saboda matsalar tsaron da ake fama da shi.
Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.